Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 15, kuma insha Allahu kashi na ƙarshe. A hankali ya ce, "Yaya Rumana?" Ya ce, "Me ya faru da ita?" Hankalin shi ya daɗa tashi jin MK na kuka kamar wanda aka ce mishi iyayen shi ne suka rasu. Ya tsagaita, "Ziza ta kama min mata, she want me to go and save her." Dan ya faɗa mai komai har ya yanke hukuncin zuwa, dan bai ma san me za ta mata ba in bai je ba. Alhaji a firgice ce, "Saurare ni MK, I know how to handle all this. Yanzu bari na faɗa maka yadda za mu tsara plan ɗin kafin na iso. Ka fara faɗa wa jama'an da suke da alhaki da area firstly." Dan ya faɗa mishi komai tare da cewa ya haɗa su da jami'an tsaron, za su yi magana yadda za a kama Ziza ba tare da ta cutar da Rumana ba. Tsaki Ziza ta kai, lokaci na tafiya, ba zai zo ba, ko da yake zan iya kwana ina jiran shi, kuma ba zan kashe ki ba sai a gaban shi, dan sai ya sake ki zaki mutu, ba za ki mutu da auren shi ba. Ficewa ta daga gurin cikin kuka. Rumana ta dubi mutumin, "Zan yi fitsari, fitsari nake ji." Banza da ita yi, hakan yasa ta ƙara faɗi. Tsawa ya daka mata, "Yi min shiru, ba za ki ba ki a nan mana." "Don't disturb me." Bai rufe baki ba ya ga ruwa ya fara bin kafarta, alamun fitsari take yi. Gindin bindigan hannun shi ya buga mata akai, nan da nan jini ya fara bin kanta. Sai da tunaninta ya ɗauke na 'yan mintuna kafin ya dawo. Wani uban ihu ta sa cikin tsawa ya ce, "Ba za haɗiye kukan ki ko na sa kike haɗiye bindigan nan." Hannu ya sa ya kwance igiyar da aka ɗaure mata kafa da hannu da shi, ya ce, "Ba za ta shi ki fita ki fitsarin ki dawo, kada ki tunanin escaping, domin gaba ɗaya gurin nan zagaye yake da yara na." Ya juya baya kenan ta janyo wani katako da ke gurin ta buga mishi a ƙiya, take ya faɗi. A firgice tana rubi bindigan shi ta yi waje da gudu da nufin ta yi wa Ziza barazana, amma tana ganin Ziza sai ta ruɗe ta ruga da gudu a sittin. Ziza ta bi ta. Wani guri Rumana ta yi da baya bullewa domin ƙarshen shi gini ne. Tsayawa Rumana ta cikin kuka tana nuna wa Ziza bindiga, "Kada ki matso ni, in kika matso ni sai na harbe ki." Ziza da ta san Rumana san ba za ta iya harbin ta ba, domin ko bera ta san Rumana ba za ta iya kashewa ba. Matsawa take kusa da Rumana hannunta ɗauke da wuka har ta isa da gudu. Rumana ta yarda bindiga a ƙasa ta ruga da gudu, ita ma Ziza ta bi ta da gudu. Rumana ganin Ziza da gaske take, bil haƙƙi da gaske take sai ta caka mata wukan, yasa ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta, dan suka fara kokawa. Da muke da ya ƙaraso gurin a motar 'yan sanda na bin shi, duk sun kewaye makarantar sun kama 'yan ta'addan duka. Ganin Rumana ta yi wani gu da gudu Ziza ta bi ta yasa ya bi gurin da sauri, su ma 'yan sandan suka bi shi da gudu, sai da gudu zai nufe su ganin suna kokawa da wuka. Wani daga cikin 'yan sandan ya saurin kana shi, yayin da wani ke faɗin, "Ki miƙo kanki cikin ruwan sanyi, you are under arrest." A gefen ciki ta ci nasarar cakawa Rumana wuka. Za ta kuma gidan Rumana ta kauce, Ziza ta juya hannu nan Ziza ba tare da ta sani ba ta cakawa kanta wukan wanda ya shiga har cikin ta ya naɗo 'yan hanjinta. Zaro ido ta yi, Rumana ta yi saurin riƙe wukan a nufin ta na taimakon Ziza. Jini na bin hannunta. A take a gurin Ziza ta faɗa a ƙasa, ita ma Rumana zubewa gwiwoyinta duka biyu ta yi a ƙasa, ta sa kuka tana dafa da gefen cikinta da jini ke zuba. Da gudu MK ya ƙarasa cikin kuka kamar zararri zararri take kallon shi take kallon shi, sai lokacin ta saki kukan a ƙasa ta rungume shi tana kuka. Da sauri 'yan sandan suka ƙarasa kan Ziza. Ganin ta mutu yasa ugansu ya saurin cewa, "You are under arrest, Mrs. MK." Mahir da yake duke ya dago da sauri ya ce, "Are you in your sense?" Ya ce, "Yes sir, I'm sorry. Mu dukkan mu ba wanda ya san me ya faru, mun dai ga suna kokawa, sai daga baya sai ɗaya ta faɗi ta mutu. To ba mu da hujjan da za mu ce ba ita bace, bincike ne kawai zai nuna hakan. I'm sorry." Riko ta ogan tana kuka tana riƙe Mahir, "Wallahi ban yi komai ba, ba ni bace." MK ya fiske ta daga hannun shi, "How dare you da zaka kama matata for no reason?" Ogan ya ce, "Sorry MK, amma a yanzu mu bar hukuma ta yi aikin ta, duk da ko na san matarka sai ta fito domin ba ta da laifi." Cikin fushi ce, "Can't you see she is bleeding?" Dan sandan ya ce, "Ai hospital za mu kai ta first, daga nan kuma sai mu fara bincike." MK ya yi tsaki. MK da Ruma na motan ogan 'yan sanda suka shiga, yayin da su kuma sauran suka ɗauko gawan Ziza da sauran 'yan daban da suka kama tare da mutumin da Rumana ta buga wa katako ya suma. Bayan wasu shekaru, cikakkiya kuma hamshakiyar mace na hango zaune a ofis ɗin wanda kallo guda zaka mishi ka fahimci na likitoci ne, duba da kayan da ke ciki, kuma daga gani ba a ƙasar Najeriya ba ne. Tana sanye cikin kayan likitoci wanda ya ƙara mata kyau. Ta ɗaura mini hijab fari a saman lab coat ɗin da ke jikinta, tana juyi akan kujera. Rumana ta ƙara cika, ta zama hamshakiyar mace wacce take cikin manyan mata, first ladies masu tashi a zamanin nan. Ta ƙara zama cikakkiya kuma kusassan mace, ta ƙara kyau, ta yi haske, kallo guda zaka mata ka fahimci irin kwanciyar hankalin da take ciki. Babban asibiti wanda ake ji da shi a ƙasar MK ya buɗe mata a ƙasar Ingila, inda yanzu a can suke rayuwa gaba da ita da iyalanta, zuwa lokacin yaranta uku, yayin da MK ya ƙara zama hamshakin mutum wanda duk duniya ta shaida da shi kuma take ƙaunar waƙoƙin shi. In fact dai ana damawa da su. Waya ne makale a kunnen, tana magana cikin batu.
Harshen Turawa tana murmushi wanda yake haddasa bayyanuwar dimples ɗinta. Daga jin yadda take wayan za ku fahimci da wanda take yi, wato mijinta abin alfaharinta. Siririn tabarau ɗin da ke makale a manyan manyan balls eyes ɗinta da yake ƙara bayyanar da madaran kyanta ya sauka ƙasa. "Okay candle body, yanzu zan tafi because zan biya school ɗin su Pinky na ɗauko ta." Ban ji me ya ce ba, sai cewa ta yi, "Au, batun Anti Umaima, ai ina bata kulawa sosai. Yanzu ma na baro ward ɗin da take, ta samu sauƙi sosai." Ta ce, "Okay, sai ka dawo, I love you." Kashewa ta tashi tsam, ta ɗau handbag ɗinta da key ɗin motar ta ta waje, inda kowa ya ganta zubewa yake, inda kaf ɗinsu ma'aikatanta ne, Turawa ne. Asibitin ta yayi suna a duniya don har daga ƙasashe da dama kawo patient ake. Cikin fara'a take amsa wa mutane har ta fice tana tsatsareren motar ta da kallon ta da kallo ta kawai ya isa ya rikita ka, ya tabbatar maka da matsayin Rumana ta wuce inda kake tunani. Amma duk da haka ba su ɗauki duniya da zafi ba. Shiga dai ta danna remote da kanta ta fara driving ba tare da an yi control ɗinta ba. International Turkish ta nufa. Makarantar na yara ne da ke England, wanda sai ka rufa ka tada kai ko a ƙasar zaka sa yaranka a school ɗin, domin hatta shugaban ƙasar Ingila yaran shi a school ɗin suke. Makarantar na manya ne ba ƙarya. Can saman upstairs ta hango Pinky cikin pink uniform ɗinta, wanda komai na jikin yarinyar pink ne, hatta lips ɗinta da fatan jikinta pink color ne. Yaran school ɗin ne wa'inda kaf ɗinsu Turawa ne, wa'insu kuma Larabawa ne da Indiyawa ke zagaye da ita tana raba musu chocolate, wanda shi ma kanshi chocolate ɗin pink chocolate ne. Kowa faɗi yake cikin Turanci, "Thank you, Pinky." Pinky motar mominta ta hango, hakan yasa ta yi musu waving bye ta sauka da gudu. Fitowa Rumana ta daga motar ta yi yar lelen ta yi wajen yar lelen nata, ta ruga da gudu ta rungume ta. Cikin shagwaba yarinyar ta ce cikin Turanci wanda Hausa bai zauna a bakinta ba, "Mommy, kin yi late." Su mara ta riko ta. "Sorry my Pinky darling, na tsaya duba patient ne, I'm sorry." Ta riko kunnuwanta. Pinky ta yi murmushi, "Mommy, where is Daddy?" Rumana ta ce, "Yana tare da baki a guest house." Nan suka shiga, yarinyar na kwance a jikinta sai surutu ta shagwaba take mata har suka karasa da kareren gidansu. Da gudu Pinky ta fito. Haidar da ya fito sanye da short jumper da riga armless, wanda yanzu bai wuce 12 years ba, zai tafi lesson, ya buɗe hannu. Pinky ta faɗa da gudu tana dariya. Cikin Turanci ya ce, "Mai Pinky, kin dawo?" Domin yaran Hausa bai zauna a bakin su ba. Pinky da ba za ta wuce 6 years ba ta daga kai, "Eh, Drone." Da sauri Haidar ya ce, "Sannu da dawowa, Mommy." Ta ce, "Yauwa Drone, zaka wuce lesson?" Ya ce, "Eh Mommy, wanda wai Daddy ya ce ba zai bar ni na fara driving yanzu ba, bayan kin san Papa Alhaji Sadiq ya siya min new car daga Germany." Ta ce, "Eh, ai yana da gaskiya, gara driver ya dinga driving ɗinka, ba yanzu ba, ka bari ka kai 15 years."
Ya ɓata rai. "Au Mommy, na manta kin yi baƙi." Ta ce, "Su waye?" Ya ce, "Ban sani ba, Mommy." Hakan ya sa da sauri bodyguard suka buɗe mata ƙofar ta shige. Nani ta samu zaune tana ba wa Cuci madara, ƙaramar yarinyar Rumana. Tana ganin Rumana ta tashi, "Sannu da zuwa, Hajiya." Da kai ta amsa tare da faɗin, "Drone ya ce na yi baƙi." Ta ce, "Haka ne, suna blue parlour." Ƙarisawa Rumana ta ta amsa Cucu. Daidai lokacin Billy Pinky ta shigo. Rumana ta ce, "Oya, je ki Anti Sajina ta cire miki uniform ɗin ta shirya ki." Pinky ta sama da gudu ta nufi pinky room ɗinta, domin ita komai nata pink ne, saboda ita komai na gidan ya zama pink. Kallon sha'awa dukkan suka bi Pinky da shi. Bayan ta haye, Rumana ta nufi blue parlour. Daga Haidar sai Bilkisu, wacce suke kira da Pinky, wacce bala'in san da take wa pink color ne yasa suke ce mata Pinky. Kuma dama Bilkisu sunan mahaifiyar Mahir ne, wacce yanzu Billy Pinky Darling ba za ta wuce 6 years ba. Bayan Pinky sai Cucu, wacce ta ci sunan mahaifiyar Rumana, wato Rahama. Yanzu shekarunta 4, domin tsakaninsu da Pinky ba nisa. Tana zuwa playground, ita ce yanzu karama. Dattijawan Turawa ne su shida, wanda kowa da abin da ya kawo shi, kasancewar ta buɗe wani ƙungiya na tallafawa tsofaffi, marayu, maragata da kuma ƙananan yara da duk mai neman taimako. Hakan ya sa su ma wa'innan bayan Allah suka zo mata da samun nasu kuka. Allah sarki Ruma da baiwar Allah. Nan take ta share musu kukansu. Kai, Allahu akbar, rayuwa kenan. Wanka taima Cucu, tana cikin shiryawa message ɗin MK ya shigo akan ta je bedroom ɗin shi. Murmushi ta. Bayan ta gama shirya Cucu, ita ma ta shirya, ta ƙara turare, ta ƙara fesa turare a jikinta da turaruka masu kamshi da sirrika ko ina ya ji. Fitowa ta inda ta samu Haidar da Pinky a zaune a falo. Haidar na assignment, Pinky kuma na drawing. Tana sanye da short tight trouser da free size top. Duk kayan da ke jikinta pink ne, hatta earrings da siririn sarkanta da zobbunanta duk na gold, su ma pink ne. Hatta duwatsun da aka zuba mata a sumar kanta mai sheƙi da alama na gold ne, su ma pink ne. Yaran a tare suka ce, "Sannu da fitowa, Mommy." Ta ɗaga kai, "Yauwa Drone. Pinky, ga Cucu nan, ina gurin Daddy."
Cuci ta faɗa jikin drawer, ita kuma sai da ta faɗa mai kofi mai zuma sannan ta ɗauka ta nufi ɗakin MK. Tana shiga ajiye kofin ta kofi tea ɗin ta bisa stool, ta ajiye cupcake ɗin da ke hannunta bisa bedside drawer, bedside table. Ta yana zaune kan kujera one seater, yana sanye da wani haɗaɗɗen fine pajamas masu bala'in kyau. Fuskar nan nashi ma abociyar murmushi sai kyalli take. Jita yake kaɗawa. Hijabin jikinta ta zare, inda wani arnan shige ne a jikinta na wata arniyar riga transparent water armless gown. Ta yi bala'in mata kyau tsaf, surorin jikinta a bayyane suke. Kan cinyar shi ta zauna tana murmushi, ya sa hannu ya rungumo ta ta baya yana sumbatan wuyanta. Ta ja numfashi, "Na gode sosai mijina, kai ne rayuwata, ka canza min labari na daga na kunci ya koma na farin ciki, amma bai san ban san me zan ce ba. Ina son ka sosai baby boy, banda bakin da zan ma godiya, kai ne rayuwata." Ya ƙara rungumo ta. "Ɗazu muka gama magana da Asif sin, next week za su tafi London domin za a bani kyautar kambu na duniya a ƙasar London. Za a yi taron wanda shugaban ƙasar ne ya haɗa." "Wow, gaskiya na yi murna mijina, Allah ya kai mu." Ya tura hannu yana latsa nononta da suke a miƙe, ce, "Da fatan yanzu za a bani in cikin rabona fa da ci tun ɗazu da safe." Wani irin murmushi ta wanda ita kaɗai ta san abin da ya kunsa, sai kuma Mahir da rayuwarsu ke juna tuni ta fara hawaye, ta ƙara rungume shi. "Na gode sosai mijina, na ga jarabawa a rayuwata mijina, na ga jarabawa kala da kala, har daga baya jarabawan kan ƙazafin kisan kai ya zo mini, amma da yake Allah ba azzalumin bayinsa ba ne, da gaskiya ta yi halinta sai aka gano ba da laifi. Na gode sosai mijina, labari na ba abin da ya kunsa sai tsantsan jarabawa. Idan Ubangiji ya jarabce mu a rayuwa, hakan baya nuni da cewa baya son mu ba ne, a'a, hakan yana nuna mana cewa muna daga cikin muminai ne. Don haka bayan Allah mu yi tawassali ga Ubangiji, duk jarabawan da ake mana kada mu kosa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon cinyewa." Kiss ya manna mata yana lashe hawayenta. "Kaji uwar iya tsara zance." Ta buge shi a ƙirji cikin wasa. "Ba wani ai kai ka koya, kai koya mini." Yayi sauran riƙe haɓa. "Ni a'a, kada ki min sharri, sai dai ke Ummu Ramlat." To ta turo baki. "Eh, na ji mijina, barka kar ka har ka tura tuna min, ina Jidda matar Rayyan?" Ya ce, "Eh, ta ce mini tana so ta san Ummu Ramla saboda yadda take jin labarinta." Ya yi murmushi. To kai bata to kai to ki bata nambar ta, to ka bata namba ta. Ta ce, "A'a, namban tana da tsada dan har haddace shi nai." Ya ce, "Iya, to menene?" Ya ce, "To yayi autar Ummu Ramlat, ya kamata mu samar wa Cuci kani ko kanwa, amma kafin nan akwai abin da kike buƙata ne ko kuma abin da kike so na taimaka miki da shi ta ɓangaren kuɗi ko wani abu?" Ta sake rungumo shi. "Ba abin da nake buƙata, ina da kuɗi a hannuna sosai. Nan da 2 days insha Allah nake so na fara ginin gidan marayun nan, amma in bukatan ya zo zan faɗa maka. Ya shafo kasanta, "Ina alfahari da ke matata, ke ce rayuwata, I can't do without you." Ta ce, "Ai wannan kai za a jinjinawa mawa, domin komai na zama a rayuwa yau kai ne sila. Gaskiyar masu iya magana da suka ce every successful woman there must be a strong man behind her. Haka ne mijina, wallahi na yarda." Ya yi saurin cewa, "And then in every successful man there must be a wife." Ido ya kashe mata cikin wani irin kallo ya ce, "Ke ce rayuwata mai abna." Hanci ya kai mararta yana shishinar kamshinta tare da cewa, "Rufe idonki." Ba musu ta rufe, sai da ya ce ta buɗe sannan ta buɗe. Dan zaɓuta ta yi da kankame, dan zabura ta yi ta kankame shi ganin beran roba. Ya dariya. "Matsoraciya, yau shine tsarabarki." Ta daure. "Ni ba matsoraciya bace." Ta daure. "Ni ba matsoraciya bace kuma bana tsoron beran roba. Ni fa ai baya cizo. Me shi fa baya cizo." Yace, "To taɓa ki gani." Ta kai hannu za ta taɓa kenan, shi kuma ya danna remote ɗin da ke hannun shi. Beran ya taso yayo kanta, ta kurundune shi, ta cusa kanta a ƙirjin shi tana kuka har da hawaye. Dariya ya sa har da tafa hannu. Ganin duk ta tsorata ya sa ya yi wurwuri da remote ɗin ya ɗago ta. "Look baby, beran roba ne fa, baya cizo." Ina ta ki sakin shi da ƙyar, ina ta ki sakin shi da ƙyar. Ya tashi ya ɗauki beran ya wurgar, sannan ya dawo ya janyo ta jikinsa. Bai jira faɗinta ba ya fara ƙamshi, ya kafa kanshi akan lips ɗinta ya fara tsotsa kamar yana shan zuma, har wani tanɗa baki yake. Tuni cikinta ya fara amsa saƙonni. Kan gadon ya faɗa da ita. Tashi ta sanya hannunta da ya fito da nononta ta fara goga masa a ƙirji. Yana jin wani mugun daɗi, hannuwansa ya sanya ya fara shafa su tare da sake fitowa da su. Riƙe su ya gam sun cika mishi hannu, laushi kamar auduga. Bakin shi ya kai ya fara lasar ta. "Daɗi." Tana faɗin hakan tana tura hannunta cikin kwantaccen sumarsa mai laushin gaske wanda ko ya yi aski ba ta sati take cika kansa. Tsoron da yake murgina ta suka kai da kafa Yana shan mut ɗin shi, shi kuma tana shan mut ɗin shi, shi kuma yana tura harshen cikin farin ta yana tsotsa. "Oh baby bloody, I really love you, I die for you." Sambatu kawai yake tashi. Ta yi ta kwala kafa ta lumshe ido. Da sauri ya matsa, a tare suka fara turawa ciki. Dukan suna ihu. Da kyar suka samu ya shiga duka, saboda har lokacin Ruman da an gama sex take komawa ta tsoke. Ihu suke suna sambatu don jin daɗin junansu suke fil. Sambatu yake yana faɗin, "Baby, I love you, you are the best cutie and honey cute in the world. Wow, I love you too. Oh, I die, honey but." In fact dai sai da ya release a lokacin ya kai sau biyar, amma da ɗaya kawai ya a gabanta, sauran duk a bakin ta, domin ya tsatsafo wulakanci. Haka yake sa ta haɗe fresh milk, shi ma haka yake tsotse na jikinta. MK irin mazan ne da suka kware a gurin soyayya, domin da wuya mace ta iya rabuwa da shi. Ya kware sosai gurin romance, ba kai tsaye yake afkawa mace ba, sai ya tabbatar kin kamu yanda da kanki zaki buɗe mai kafa, sannan ya fara having sex da ke. Dan hardly mace ta iya rabuwa da shi domin ba shi da kyankyami. Yakan lashe Rumana tun daga kanta har ƙasan yatsunta ko jikin shi, sai ma daɗi da zai ji. Unlike wasu mazan da suke afkawa mata ba tare da wani romance ba, haka yake sa aure baya lasting, sai su ga yayi saurin mutuwa ko ba a jin daɗin abin komai. Kukan Pinky Darling suka ji. Da sauri ta ce kamar Pinky ce ke kuka. Da ƙyar ya ɗaga ta, ya zara ta sura, ya zara abin, ta zura riga, shi ma ya zura jallabiya, suka fice. A tare suka fito suka yi tambaya me ya faru. Haidar ne ya ce, "Mommy, muna zaune muka nemi Cuci, muna zaune muka nemi Cucu muka rasa, ba mu ganta ba." A razana MK ce, "What? Me kake nufi, Diran?" Cikin Turanci kamar yadda suke yi. Pinky ta ce, "Daddy, muna zaune, ita kuma tana wasa a can." Ta nuna inda jerin kayan wasan yake. Burjik ta ci gaba, ta ci gaba. Muna juyowa muka gabata, mun duba har surrounding bata nan. Cikin kuka Ruman ta ce, "Na shiga uku, ina yara ta shiga?" MK ya dube ta hankali tashi, "Calm down wifey, Cuci na gidan nan." Cikin kwaran kwatsa ta ce, "How? Ta yaya zaka ce I should calm down bayan ban ga Cuci ba?" Lokaci guda hankalinta ya tashi, ta hau kuka. "Shikenan husby, aljanun sun gada sace min baby. Dama na faɗa ma ba su rabu da mu ba, gashi yanzu sun sace min Cucu. Cucu na har yanzu har nan suka biyo mu. Ni Ummu Rumana ya zan yi?" Ta ɗaura hannu akai tana kuka. Mahir kan da shi ma hankalin shi a tashe yake ganin Drone da Pinky na kuka ga Rumana, hakan yasa hankalin shi daɗa tashi. Diyam da take ɓoye bayan kucin wacce ta dawo daga school, zuwa lokacin ta yi aure, ta auri wani ɗan Indiya inda ta zama babban lauya. Ta zo Ingila ne don ƙara faɗaɗa iliminta. Lokacin tana da ƙaramin ciki su an haifi yara biyu kenan bayan Muhibbat, Arit da Airan. Rauda kuma da ƙyar ta samu ta yi aure, amma ba ta taɓa haihuwa ba. Hakan ya sa mijin ta ƙaro mata kishiya domin ta yi amfani da pills na hana ɗaukan ciki a baya, shi yasa shi ya kashe mata mahaifa. Mai ran Alhaji kam ai ta haifa mai yan biyu, Adil da Ajid, duka maza. Diyam ta ɗago tare da Cucu da ke hannunta tana dariya. Da sauri Ruman ta ruga ta rungume ta, ta sa kuka. Don da Pinky ma bayan momis su suka bi, su ma suka rungume su, dukkan suna kuka. Mahir kan a don gari yan mata da samari ne ya kariso wasu yana murmushi nan shi ma nan nashi ne, murmushin nan nashi mai bayyanar da madaran kyan shi, ya ce, "Aljanun ne suka dawo miki da cucin nawa?" Dagowa ta yi cikin wasa ta kai hannu ta buge shi a ƙirji. Hannu ya kai share mata yan kumatunta hawayen. In a whisper ya ce, "Be with smile forever, happiness is free." Hannu ta sa ta dan chocolate cake din da ke kan table ta shafa mishi a hanci, shi ma cikin murmushi ya dangwal. Drone da Pinky wasa su ma suka fara yi da cake din tana shafa. Hannu ya buɗe, dukan suka fada suna dariya. Diyam da take gefe ta daga kyamara ta kashe ido tare da faɗin, "Happy family in a happy happy family, happy family be in a happy forever." Dariya dukkan su suka yi. Ta ɗauka a haka duka suna dariya har da Drone, Pinky da kuma Cucu. And they live happily ever after. To alhamdulillah masu sauraron mu, tamar bismillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen labarin nan namu mai suna Labari Na, wanda ni Hajara na jagoranci karanto muku shi tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Abinda marubuciya ta rubuta daidai ni kuma na karanto muku, Allah Ubangiji ya ba ku ikon amfani da shi. Akasin haka kuma Allah ya yafe mata ya yafe mana baki ɗaya. Sai kun ji mu ɗauke da wani sabon shirin nan ba, sai kun ji mu ɗauke da wani sabon littafin nan ba da jimawa ba.